Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Ɗan Arewa Technology. Yau ma wannan tasha mai albarka ta ƙoƙari wajen duba daga ta kawo muku bidiyo mai inganci. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗina, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Idan ka danna ƙararrawa, za ka ga alamar da aka rubuta all, sai ka danna mana all domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su za a sanar da kai. Sannan ka yi liking, sannan muna da buƙatar a yi sharing ɗin bidiyon nan domin wasu 'yan uwa su amfana. Sannan idan kana da tambaya, to saka gani daga ƙasan bidiyon akwai gun da aka rubuta comment, sai ka mana comment, sai ka mana tambaya da kake ganin za ka yi mana. A riƙa mana comment so domin mu tabbatar da cewa a'a, abin da muke yi yana samun ingantuwa ko kuma yana samun karɓuwa a wajen al'umma. Sannan kuma biya abin mu gani cewa a'a, abin yana burge su ne ko kuma baya burge su. Idan gyara ne, sai a mana gyara, idan shawara ce, sai a ba mu shawara, idan kuma abin ka ji daɗi ne, sai ka mana albarka a cikin comment ɗin. To muna godiya. Ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye bari mu je gundarin bidiyon abin da muka zo za mu yi a nan. Kamar yadda nake faɗa muku, a yau bidiyon namu za ta yi duba ne akan yadda ake sauke bidiyo daga cikin YouTube ka sauke a cikin wayarka. Duba da za ka ga mutane da yawa, idan mutum zai sauke bidiyo a cikin YouTube, mutum zai yi downloading a YouTube ne. Bayan in ka yi downloading a YouTube ɗin nan, ba kai ka sauke a cikin wayarka ba ne, ka sauke shi akan YouTube ne dai gabaki ɗaya. Sai sa za ka ga mutum ya zo bidiyo guda ɗaya ya ganta sama da sau biyar ko sau shida, ya kalla ya ƙara dawowa ya kalla, shi a tunanin sa ya sauke bidiyon. Kuma ko da ya sauke ɗin ma, zai ga bai gan shi a cikin file ɗin wayarsa ba. To yanzu abin da za ka yi shine, idan kana so ka sauke bidiyo ta faɗo ma cikin file ɗin wayarka, na farko za ka zo ka shiga cikin YouTube channel, za ka shiga cikin YouTube application. Da zarar ka shiga cikin YouTube application, ya buɗe maka kamar haka. Bari mu yi searching ɗin bidiyon da muke so mu yi downloading. To misali kamar a cikin wannan bidiyoyin da suke cikin channel ɗina, misali bari ka ga mu yi downloading ɗin guda ɗaya daga ciki. Misali kamar wannan bidiyon. To a jikin bidiyo, idan ka zo jikin bidiyo da kake so ka yi downloading ɗinta, daga gefen hannun ka na dama za ka ga wasu 'yan ɗigo-ɗigo ga su nan a nan wajen gun da na ɗan sa jan rubutun nan a kai. Akwai wasu 'yan ɗigo-ɗigo a wajen, wannan ɗigo-ɗigo ɗin su ake dannawa. Da zarar ka danna su, da zarar ka danna wannan 'yan ɗigo-ɗigon, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. To ga gun da aka rubuta share nan, wannan gun da na ɗan yi jan rubutu a kusa da shi, sai ka zo ka danna wannan share ɗin. Da zarar ka danna share, za ka ga page ya buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka kamar haka, za ka zo ka sai ka duba gun da aka rubuta downloading Vidmate. Wannan application ɗin da aka rubuta downloading Vidmate shine application ɗin da ake dannawa sai a yi downloading. Ga wanda ba shi da wannan application ɗin a cikin wayarsa, zai iya zuwa Play Store sai ya yi downloading ɗin application ɗin. Idan kuma yana ga hakan zai ba shi wahala, ya samu wanda yake da application ɗin sai ya tura masa directly ta cikin Xender zuwa wayarsa. A nan za ka zo ka zaɓi inda adadin nauyin bidiyon da kake so ka sauke. To misali kamar mu gashi nan ya hau kan 360 MP4 ɗin nan, to bari mu sauke shi. Za ka ga wani lokacin idan ka sa wa sama da haka, za ka ga bidiyon tana da nauyi, amma mu bari mu sauke wannan ɗin saboda abin namu muna so mu yi shi in brief ne, kowa ya gani ya amfana. Daga ƙasa ga gun da aka rubuta downloading, sai ka danna wannan downloading ɗin. Sai ka ɗan jira ɗan wani lokaci. Za ka ga gashi nan kana buɗewa ma, za ka ga gashi nan cewar bidiyon gashi nan har ta sakwa, kaga kamar haka. Kaga ga bidiyon nan ta buɗe ma kamar haka. To abin da za ka yi shine, to bayan ka sauke bidiyon ka, za ka iya zuwa cikin file ɗinka directly, sai ka tafi zuwa file ɗinka.
Idan ka zo zuwa file ɗinka, za ka iya zuwa ka je ka buɗe, ko kuma I mean ma idan kana so ka tabbatar da cewa sakwata ta ma, za ka iya zuwa ka shiga cikin wannan application ɗin mai suna Vidmate, sai ka shiga cikin application ɗin, sai ka zo ka yi confirming ɗin cewar wannan bidiyon naka ya sauka. Sai ka zo nan wajen, sai ka zo, idan ka zo ka shigo cikin Vidmate ta buɗe ma kamar haka, daga sama za ka gun alamar downloading, gashi nan wajen. To sai ka zo ka danna nan wajen, gashi nan. Idan dai yadda kuke gani, za ku ga wannan ita ce bidiyon da muka je muka sako daga cikin YouTube. To wannan bidiyon tabbas ita ma tana cikin file ɗin wayata, ta riga da ta sauka. To alhamdulillahi, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, domin ita wannan bidiyon dama ba wani mai tsawo ba ne ko kuma ba bidiyo ne da ke ɓata lokaci ba. Wannan shine in brief yadda ake saukewa bidiyo daga YouTube zuwa cikin wayarka. To kada ku manta, wannan idan shine zuwanka na farko YouTube channel ɗina, ina da buƙatar ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Da ƙararrawar idan ka danna, za ka ga gun da aka rubuta alamar all, sai ka danna mana gaba ɗaya domin samun fina-finanmu da zarar mun saki bidiyo za a nuna maka shi ta notification a wayarka. Sannan muna da buƙatar a riƙa yi mana comment domin muna tabbatar da cewar ingantuwar bidiyon da muke yi ko kuma masoyan da suka ga wannan bidiyo sun ji daɗi, domin ci gabansu da ci gaban mu gabaki ɗaya. Walillahi alhamdu, ina godiya, ina godiya, ina godiya. Sai Allah ya ƙara haɗa mu da bidiyo na gaba.